وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A cikin karatunmu na Muwatta'ul Imami Malik, Allah ya ƙara masa yarda, muna cikin Kitabul Aqdiya, babi na 33, babu ma la yajuzu minan nihli ko minan nuhli. Mun karanta hadisi ɗaya a ciki, za mu tashi hadisi na biyu kenan, wato hadisi na 40. Ina san sha mun karanta shi, amma dai na ce zan ƙara bayani ko? Ina zaton haka ko? Jami. Wa haddathani Malikun an ibn Shihab an Urwa ibn Zubair an Aisha zawjin Nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam annaha qalat inna Aba Bakr as-Siddiq kana nahalaha jadda 20 wasqan min malihi bil ghaba, falamma hadarathu al-wafat qala wallahi ya bunay ما من الناس أحد أحب إلي غنى بعدي منك ولا أعز علي فقرا بعدي منك، وإني كنت نحلتك جاد 20 وسقا، فلو كنت جددتيه واحتزتيه كان لك، وإنما هو اليوم مال وارث، وإنما هما أخواك وأختاك، فاقتسموه على كتاب الله. قالت عائشة: فقلت يا أبت والله لو كان كذا وكذا لتركته، وإنما هي أسماء، فمن الأخرى؟ فقال أبو بكر: ذو بطن بنت خارجة أراها جارية. Mun karanta hadisin mun fassara, ba laifi mu ƙara fassarawa. Wato wannan hadisin ganin da isnadin shi daga Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Ta ce Abubakar Siddiq, Allah ya ƙara masa yarda, ya yi mata kyauta, watan annihl kyauta ne, ko annuhul nau'i ne na kyauta, ko a ce dai kyauta ne ka ba mutum abu, duk da suna da ɗan bambance-bambance, shi yasa za a ga ya ambaci annihlu, ya ambaci al'atiyya, ya ambaci alhiba, ya ambaci as-sadaka, duk da sadaka hukuncin shi daban ne, abu daban ne gaba ɗaya. Abin da yake kama da waɗannan wanda ba ambata a nan ba shine alhadiyya. To amma dukansu dai suna da kama da juna da ɗan abubuwan da suke rarraba su. Ya ba ta kyautan wato abin da za a cira kimani ko daidai da wask 20. Mun sani sa'i 60 shine waski ɗaya, saboda kamar sa'i 2,200 kenan ko? Daga dukiyansa a gonansa da take gaba. Mun yi maganan ina ne gaba ɗin. Falamma hadaratul wafat, lokacin da rasuwa ya zo mashi ya ce wallahi ya bunayya ma minan nasi ahadun ahabbu ilayya ghinan ba'di minki wala a'azzu alayya faqran ba'di minki. Wannan soyayya ce ta ɗabi'a wanda yake Allah ya sa ta a zuciyan dukkan uba saboda tausayi ga ɗansa, baya son masa talauci ko yana son masa wadata, domin a ƙa'ida shi Allah subhanahu wata'ala, watan shi uban nan shi aka sa ya zama kamar mai kare wannan ɗin mai samar masa. To idan ya zama babu shi yana tsoron. To amma dai duka wannan a ɗabi'a ce da Allah ya sanya a cikin ɗan adam na son ɗan da ya haifa. Amma a haƙiƙa babu wanda zai iya, kuma ɗabi'a ce, wato in aka ce ɗabi'a haka Allah ya halicci mutum. Duk wanda ya inkarin wannan haƙiƙan sai dai a misali ya yi inkarin fitra, amma haka Allah ya halicci ɗan adam, yana so waɗanda ya haifa. Illa dai kowa akwai wanda zai so saboda son sai ya so masa halal kawai, ba zai so masa wani abu wanda Allah ya haramta ya zama ya tara masa wani abin duniya ko ya sami abin duniya daga haram ba. Wani kuma saboda son da yake masa ɗin sai ya so masa abin da zai wadatar da shi, wato ba wai sai ya sami abin duniya da yawa, saboda a ganinsa abin duniyan da yawan ɓata mutum zai yi. Amma babu uban da zai so wa ɗansa wahala ko ƙasƙanci. Wasu malamai suka ce a Sayyidina Abubakar anan yayi magana ne akan wato lura da Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, uwar mu'minai ce, ta malamar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kuma yarsa, kuma gashi wato wanda yake kafalanta, yake kulawa da lamarinta, Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, in takala ila rafiqil a'la. Gashi shi kuma tunda ai kaga sai yace ma min ahadin ahabbu alayya ginan minki, duk da tana da wasu, yana da wasu ƴaƴan banda ita, kaga ita yafi son ma akan ma har sauran ƴaƴan nashi kenan. Saboda mene? Saboda kasancewanta uwar mu'minai, kasancewanta iyalin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. So ba wancan soyayyan ne kawai na fitra da Allah subhanahu wataala ya sa tsakanin uba da ɗa ba. Wala azu alayya fakran ba'di minki wa inni kuntu nahaltuki jadda 20 wasqan falau kunti jadattihi, da kin girbe kin cire, wa taztihi, kin yi hiyaza. Kamar yadda muka sani, shi kyauta a sharaɗinsa a yi hiyazansa a cikin rayuwan wanda ya bayar, ko a yi hiyazansa, a yi hauzinsa a cikin rayuwan wanda ya bayar. Idan mutum ya baka kyauta sai baka yi hauzi ba a har ya rasu, to wannan dukiyan ya koma dukiyan magada. Amma idan shi wanda aka ba ne ya rasu, to wannan hukuncinsa daban ne. Ko an ba mutum kyauta bai yi hauzi ba sai ya rasu, to magadansa za su dawo su zama a matsayinsa, su za su claiming wannan abin da aka baiwa abin gadon su a rayuwan shi, za su koma su tsaya matsayinsa. Amma idan shi wanda ya bayar ne, to shi kenan ya zama an rasa sharaɗi daga cikin sharuɗɗan kyauta. Kana laki wa inna ma huwa al-yawma malu warithin. Yace to amma kuma yanzu gashi na zo rasuwa. Kaga idan mutum ya zo rasuwa ba zai iya baiwa wani sadda daga cikin 'ya'yan shi wani abu na dukiyansa ba, saboda yanzu shi ba zai amfana shi sai bayansa. Ina son mu fahimci waɗannan misalin da kyau. Za ka iya ɗaukan duka dukiyanka duka ka ba wani a rayuwanka, ka zauna baka da komai. Amma ba za ka iya wasiya ka ce in ka rasu dukiyanka duka ka ba wani ba. Ina fatan mun fahimta. Abin da yasa, saboda in ka rasu ka ce ka ba wani, to ai ba naka bane, ka yi shiga cikin dukiyan wasu ne, wato kai ka yi enjoying da dukiyan lokacin da kuma ya zama ba naka ba, ya zama na magada, sai kuma ka haramta masu abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya fardanta masu. Ina fatan mun fahimta. Shi yasa shari'a bata yadda da wasiya cikin abin da ya wuce sulusi ba, dan tana ɗaukan sulusi abu mai yawa. Duk abin da ya wuce sulusi to bata yadda ya wasiya a ciki ba. Haka duk wanda yake da gado, yake da rabo cikin gado, to shari'a bata yadda ka kai mashi wani abu kuma bayan ka ka ƙara mashi a cikin abin da ka bari a rabon, bayan ya ɗauki rabon shi ya ɗauki wani ƙari ba, sai dai lokacin da kake rayu. To shi yasa lokacin da mutum yake rashin lafiyan da yake ana zaton rashin lafiyar rasuwa ne, to ba zai iya bayar da wani abu ga wani daga cikin magadansa ba. Shine zaka ji ana wa annahu la wasiyata, kamar yadda ya zo a hadisi, la wasiyata liwarifin. To inna ma huwa, to tunda baki hauzi ba, gashi kuma yanzu rashin lafiyan ajali ya zo mun, to ya zama dukiyan magada. Sai ce wa inna ma huma akhawaki wa ukhtaki faktasimuhu ala kitabillah. To wannan ga sunan yan uwanki ne guda biyu maza da yan uwanki guda biyu mata, ku je ku raba a yanda Allah subhanahu wa ta'ala ya umarni da shi da ai rabo. A rabo a nan kaga ya mai da shi cikin gado kenan. Inda ya bar shi a cikin kyauta, to ba zai ce faktasimuhu ala kitabillahi ko dan kitabillahi da yake nufi shine ayan gado.
Yusikumullahu fi auladikum lidhakari mislu hazzil unthayayn. Amma inda a matsayin kyautan ne can, to sai ya ce faktasimuhu ala sawiyati mathalan, sai ce to ku je ku raba daidai, ba wani maganan namiji yana da rabo double ɗin rabon mace, sai su raba duka iri ɗaya. Wannan shi ma yana daga cikin nau'in kyauta. Uba zai iya ba 'ya'yansa abu ya ce su raba duka daidai, yana da zai iya yin haka, kyauta ne. Shi kamar yadda muka sani dai sharaɗinsa su hauzinsa, ba ya ce in ya rasu su raba duka. Idan yana son wani sashin dukiyansa ya zama na iyalinsa in ya rasu, kamar yadda nake faɗi, to zai iya yin shi a babin waƙafi. Zai iya watan ya zama yana son su amfana daidai, kamar yadda ne bayani, ina zaton ko a karatun da ya gabata ko dai wani karatun, cewa misali zaka samu uba, tunda mun karanta hadisan Nu'man ibn Bashir na kyauta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya so a baiwa wani sashin ƴaƴa kyauta a hana wasu sashin ƴaƴa. To idan kana da ƴaƴa manya wanda suke sun kai shekarun da suke buƙatan wannan abin, wannan ba wani sashin ƴaƴa kyauta a hana wasu ba ne. Kana da ɗa babba ya kai shekarun ka gina masa gida, sai ka gina mashi gida. Kana da ɗa babba ya kai shekarun ka bashi jari, sai ka bashi jari. Kana da ɗa babba ya kai shekarun a ka sai masa mota, sai ka saya masa mota. Ba da niyan idan waɗancan ƙanninsa sun taso su ba za ka saya masu ba, da niyan dai shi wannan ya kai lokacin da za a yi masa wannan abin aka yi masa. Wannan shari'a ba ta hana ba, baya cikin irin wancan kyautan da malamai suke ganin ba za a yi shi ba, baya ciki. To ya za ka yi da sauran ƙananan? Dan kamar abin da yake faruwa yanzu, da yawa daga iyaye suna ganin daga cikin hikima su ƙarfafi babban ɗansu, ko da tunanin cewa zai riƙe ƙanninsa. Amma da yawa, ba duka ba, da yawa ana samu a dace, amma da yawa ba a dacewa. Shi ma idan ya taso sai ya je ya ji da nasu iyalin, sai ya ƙyale ƙannin nasa da babansu ya ƙarfafa domin ya kula da su, a fatan shi wannan ɗan babba ya kula da ƙanninsa. To shi wannan dai abu ne dai duka na Allah, bawa baya da hannu da yawa a ciki. Amma abin da kullum nake faɗi, kamar yadda na faɗa a bayan na tuna, a da yawa ana zuwa min da wannan matsalar. Ga uba ya rasu ya bar dukiya, ga 'ya'ya suna karatu a Turai ba su gama ba, ƙanana, manya sun riga sun yi karatu sun gama. Idan aka ce za a raba gado, to abin da ma za a biya kuɗin karatunsu su ƙarasa ba dole abin da za su samu ya kai ba. Ana samun wannan matsalar. Na ce to a gani na daga cikin mafi kyan halli shine waƙafi. Shine waƙafi. Idan Allah ya ba mutum arziki, zai iya waƙafin karatu ga 'ya'yansa, waƙafin karatu ga 'ya'yansa. Ga wannan dukiya investment na aje shi, ko ba ni da rai, duk wani wanda bai gama makaranta ba a cikin zuri'a na ya ci gaba da karatu daga cikin wannan dukiyar har sai ya gama karatu. Ba laifi in ya gama karatu kuma wakafin a mai da shi wani abu, ko duk abin da ake so a ce to shikenan ya koma wakafin al'umma gaba ɗaya, ya koma wakafin ilimi na mabukata, ya koma duk abin da kake so, ko dangi na mazumunta na, duk abin da kake so zaka iya sawa. To in mutane suna son su guje wa wannan matsalar, to tana daga cikin hanyar da za su bi. To amma dai duka wani abu ne na Allah subhanahu wataala da bawa baya da dauri mai girma a ciki. Shine kuma dalilin da Allah yakan sako albarka, sai shi kuma ya zo sai ya riƙa nashi watan la'ibin daurin. Sai ka ga wanda shi bai sami irin wancan kulan ba, bai je irin wancan jami'o'in ba, sai ya taso maraya, ya rasa baba, ya rasa kaza, sai ya taso sai ya riƙe waɗanda duk suka sami kulan, sai Allah ya buɗa masa ta irin nashi hanya. To haka dai Allah yake abubuwansa. To Sayyidina Abubakar ya ce mata ku raba ala kitabillah, watan ya shiga cikin gado. Faqalat ya abati wallahi law kana kaza wa kaza la taraktu. Ce to babu wannan ai ba wani kuɗi ba ne, da a ce kuɗi ne mai yawa da zan bari ya shiga gadon, amma nan abu kaɗan ne. Saboda tun da ka bani kawai ni nawa ne, ban je na cire ba ne, amma a matsayin ni a wurina na yi hauzi, saboda kawai na bar shi ne saboda ban buƙace shi ba. Buhu nawa? Buhu a 12 ko? Wato ina so kaga arziki ne wannan buhu 12, ai ba wani abu ba ne na dabino misali, idan buhu 12 ne ko 24, yadda dai ya kama da ni ban tsaya lissafi ba. Wato 20 waskan, buhu 20, idan kowane buhu misali sa'i 60 ne.
Wa inna ma hiya Asma, a kaza, inna ma hiya Asma, faman al-ukhra? Tace to na dai san 'yan uwana guda biyu, Abdurrahman da Muhammad, kuma na san 'yar uwata ɗaya, to wace ce 'yar uwa ɗayan da kace akhawaki wa ukhtaki? Sai Sayyidina Abubakar ya ce zu batni binti Kharija, wanda yake cikin cikin iyalinsa Habibatu bintu Kharija, a wacce take da juna biyu a lokacin da zai rasu. Ya ce araha jariya. Ina ganin a babin tawadu'u wannan wajen ne na ce za mu ɗan ƙara bayani. Wato Allah subhanahu wata'ala yana sanar da bayinsa abin da ya sanu ya sanar da su, sawa'un wannan abin ya shafi zamani ko ya shafi waje. Wani daga cikin nau'in sanarwan ilimi ne, wani daga ciki haske ne na Allah subhanahu wata'ala yake haska zuciyan bawansa. Shine zaka ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa kana fi man qablakum min al-umami muhaddathun fa in yakun min ummati fa Umar. Ko ka ji hadisi yana cewa ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanzuru bi nurillah. A menene firasatul mu'min? Duk da firasa wannan din ma zai iya zama firasa, domin firasa shi alama ce ake gani, wata alama ce. Misali kila saboda wani ilimi, yawanci firasa ta fi bayanin halin ɗan adam, wato mutum mai gaskiya ne, mara gaskiya ne, mutumin kirki ne, ba mutumin kirki ba ne, a niyyan sana da kyau ko ba ta da kyau, makamantan waɗannan abubuwan. Wani lokaci ma har nau'in abin da zai kasance a rayuwa ta hanyar firasa, sai a kalle shi sai a ce kai wannan za a yi babban malami, ko a kalle shi a ce wannan in ya rayu zai zama shaƙi, wal iyazu billah, Allah ya kare mu. Ko haka, wato ta hanyar firasa, ta hanyar ganin wani abu tattare da shi, ko a idonsa, ko a fuskansa, ko a kallon ɗabi'ansa, ko wani abu kawai saboda hasken imani. Wato ina nufin saboda hasken, ba kawai ba ne hasken imani, saboda hasken imani da Allah subhanahu wataala ya sa a zuciyan wannan mu'minin. To shi kuma ka san akwai abin da wanda baya da shi zai ɗauka kowa baya da shi. Wanda Allah ya toshewa wannan hasken, man lam yaj'alillahu lahu nuran, sai ya ɗauka kowa ma baya da haske. To shi kuma wannan hasken Allah subhanahu wataala yana keɓance waɗanda ya so da shi. Illa wasu bayan Allah ma sukan riƙa ƙin faɗa, mafi yawan bayan Allah duk wahala su faɗi. Kar ka ɗauka rashin faɗi rashin sani ne. Ko baka ji Ibnu Qayyim al-Jawziya ma ya faɗa akan malamin sa Ibnu Taymiyya ba? Ko ya ce da yawa mutane suna shigowa sai in ga kaza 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 a fuskan su, suka ce ka gaya mana, ya ce kuna so sai ku kuna so in zama kamar arraf ne, in kuna so in na fara gaya muku ɗauka kamar ni boka ne, amma ga su nan ina gani sai in ga cewa wannan fuskan shi. To shi idan Allah subhanahu wataala, wannan kuma sashi ne daga hasken annabta, wato wanda shine ake ce ma mirathun nubuwa din. Allah subhanahu wataala yana gadar da shi ga wanda ya so. Shine kana fi man qablakum min al-umami muhaddathun din kuma da aka faɗa. Allah yana gadar da shi ga wanda ya so, yawanci a dalilin tsarkin zuciya, cin halal, raya dare da ibada, biyayya ga iyaye, sifofi dai wanda suke wanda gadar da haske a cikin zuciya. Idan Allah subhanahu wataala ya sa wannan hasken a zuciyan bawa, sai ya ga yana faɗin abu, abin yana zuwa yanda ya faɗa. A duk da Sayyidina Abubakar kuma wannan ba wai ya nuna cewa a'a ai wannan mutumin ya san gaibu ba kenan. Shi abin da ake nufi kullum muna faɗi akwai bambanci tsakanin al'alimu bil ghaibi da al-mu'allamu bil ghaibi. Allah subhanahu wataala yana itla'in wasu bayin shi, ko kiyafa da ka gani, kiyafa nau'i ne na firasa, duk da ilimi ne shi, da irin su ilmul akuf, ko mutum ya kalli hannunka sai ya ce wannan mai wannan hannun ga yana da kaza da kaza da kaza da kaza, ga irin shi ga irin shi, ko irin shi kayafa din da wancan bamudlujan yayi, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi murna da wannan qayyaf din ya gane kafafun Usama ibn Zaid a daga kafafun Zaid ibn Haritha, cewa wannan kafafun ɗan ɗa ne ga wannan kafafun, duk da wannan gashi baki wannan gashi fari, amma ya kalla sai ya gane wannan akwai dangantaka tsakaninsu, wanda ɗaya daga cikin hanyoyi ne da ake gano, duk da shi wannan na ilimi ne, nau'i ne na ilimi. Wato idan mutum wasu ilimi ne wani lokaci da ana gadar da shi ma, Misali, mutum gidansu gadon su kenan wannan nau'in ilimi din, Allah subhanahu ta'ala sai ya zama ya sa shi a cikin zuri'ansu, ko a'a koya suka yi, kamar ilmul akuf. Kaga nau'i ne na ilimi da kila tajriba yau da gobe yau da gobe suke gani sai su isa zuwa gare shi. Duk da duka waɗannan abubuwa ne wanda idan ba wanda suka faru saboda hasken imani din ba, to ba abin dogara da shi ba ne, ba abin koma gare shi ba ne. Kuma har yanzu dai suna nan a matsayin zan, suna nan a matsayin zan, suna nan a matsayin zato. Shi kuma yaƙini da zartarwa yana wajen Allah subhanahu wataala. Amma lalle Allah yana haskawa wasu bayinsa kamar yadda ya haskawa Sayyidina Abubakar a nan, ya san abin da ke cikin ciki. Duk da ga yanan Allah subhanahu wataala ya faɗi yana cikin gaibin da ba wanda ya sani. Inna Allah indahu ilmu sa'ati wa yunzilu ghaisa wa ya'lamu ma fil arham wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Duk da malamai sun yi maganganu da yawa in ka lura da siyakin ayan ma yanda ta zo, duk da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na'am ya ce fi khamsin la ya'lamuhunna illa Allah, amma ilimi mataki mataki ne. Kuma in ka lura da siyakin ayan ma zaka ga akwai keɓewa na rashin sanin wani nau'in ilimi in ba ga Allah ba, sauran kuma an bar su a matsayin Allah ya sani. To duka biyar ɗin ma in Allah ya so yana sanar da wanda ya so. Ina fatan mun fahimta. In Allah ya so yana sanar da wanda ya so. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai faɗa musu ba. Duk abin da zai faru ya faɗa musu duka. Ko? Sai dai kawai idan lokacin abu ya faru suna raye sai su ga eh to wannan ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana. Nana Aisha Allah ya kara mata yarda, ba har karnuka ne suka yi mata haushi a wani waje ta ce ina ne nan ba? Suka ce wajen kogi, wajen kududdufi kaza ne, ta ce kash, da na sani ban fito ba. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, ya ce kaza, har haushin karnuka, haushin karnuka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bata labari karnuka za su yi wata cikin iyali na haushi a daidai waje kaza. Ina fatan mun fahimta. So abin duka ga hadisin Huzaifa ibn al-Yaman nan duk mun sani. Ko? Duk mun sani. Qama fina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam maqaman fama taraka shay'an. Bai bar komai ba wanda zai faru sai da ya ba mu labari. Fama taraka shay'an yakunu fi min maqamihi dhalika ila qiyamis sa'a illa haddathana bi. Hafizahu man hafizahu wa nasiyahu man nasiyahu, ko fa a'lamuna ahfazuna. Ko fa ma taraka shay'an kana aw yakunu ila qiyamis sa'a illa haddathana bi. Saboda kaga duka wannan dai abu ne, shi yasa Sayyidina Umar yana Madina yake magana da wanda yake hudud din Faris, ko ya Sariyatul Jabal, yake ganin shi yana magana, shi kuma aka ji maganan, aka ji Sayyidina Umar din na magana. Duka wannan dai Allah subhanahu wataala shine mai iko da lokaci, shine mai iko da waje, so yana abin da ya so daga lokaci da waje ga wanda ya so in ya sami gadon manzanci. Don duka wannan hasken manzanci ne, nurun nubuwa ne, annabawa ne Allah ke wa wannan. Suna zaune suna ganin lahira. Ina fatan mun fahimta. Suna zaune suna ganin lahira, suna zaune suna ganin aljanna, har ma su taka za su ɗauko ma mutane abincin aljanna. Sai su tuna addu'an wani daga cikin manzanni sai su bari, sallallahu alaihi wasallam, ko har ya je zai ɗauko wa sahabbai inabin aljanna, sai ya tuna addu'an Annabi Sulaiman sai ya bari. Ba wai maganan kamar yadda wasu ke cewa wai kamar talabijin ne. Ina mamakin wato yadda mutane suke ƙoƙarin sauke makamai maɗaukaka zuwa abin da su iyakan ilimin su yake kaiwa. Wai ai an kawo ne kamar TV, kamar majigi, manzan Allah ya gani. Majigin wane? Majigi ne za a taka har a je za a ɗauko wani abu daga ciki? Wane ne ke wannan in ba wanda bai da hankali ba? Wanda bai da hankali ne zai je cikin talabijin yana ƙoƙarin ciro wani abu, ko? Ta haka maganar ta wuce nan, ta wuce nan, hakika ne. To kaga ko irin wannan yanzu virtual reality da ake kai zuwa gare shi yanzu, inda ɗan adam a shekara 50 za a gaya mashi wannan ma zai karyata, zai karyata. To balle kuma, to kaga ba mu san abin da yanzu fa har yanzu duniya Allah kaɗai san shekaru nawa ya rage mata. Saboda haka ba mu san me ɗan adam kuma zai isa zuwa gare shi nan gaba ba kuma. To har dai ya gama isa, ba zai isa zuwa ga wannan makamin na annabci ana duniya a miƙa hannu cikin aljanna ba. Ina fatan mun fahimta. Amma don abin da yake kafin nan mai yiwuwa ne.
To kuma haka bayi gwargwadon rabonsu cikin gadon annabci, cikin gadon annabci, gadon hasken annabci. Al'ulama'u warafatul anbiya. Nan ba ana nufin ulama wai malaman karatun takarda kaɗai ba. Ba su ake nufi kaɗai da malamai ba. Malami mafi girma ma shine wanda ya aiki da abin da ya sani, komin ƙanƙantansa. Ya sami ɗan ilimi kuma ya tsaya ya kyautata aiki da wannan ilimin. Duk wanda ya karatu bai kyautata aiki da karatun da ya yi ba, kar ka zaci zai sami wannan gadon na annabci. Ba yadda wani rabo banda takarda da bakin rubutun kan takarda take gabansa. Saboda haka ulama anan da ake nufi ba wai kawai masana wanda suke karatu ba, a'a, wanda suke karatu suke aiki da abin da suka karanta, to magada ne na annabta. Su ne tun daga Sayyidina Abubakar har zuwa ƙarshen zamani. Za ka ga Allah yana gadar musu da abin da ya so gwargwadon hasken da suke ɗauke da shi na hasken annabta. Duka manyan sahabbai suna da tarihi irin wannan, sun aikata abu makamancin wannan a wani waje ko a wani waje. Ko na firasa ko kashafi ko makamantan wannan. To haka kuma wanda suka zo bayan su, Allah subhanahu wa ta'ala ya haskaka musu abubuwa da yawa, sun faɗi abubuwa da yawa wanda zaka ga sai ka ce suna duba. To amma ba duba ba ne, yanzuru bi nurillahi. Wa haddathani Malikun an ibn Shihab an Urwa ibn Zubair an Abdurrahman ibn Abdul Qari ibn Abdin al-Qari anna Umar ibn al-Khattab qala ma balu rijalin yanhaluna abna'ahum nuhlan thumma yumsikunaha fa in mata ibnu ahadihim qala ma li bi yadi lam u'tihi ahadan fa in mata huwa qala huwa libni qad kuntu a'taytuhu iyyahu man nahala nihlatan falam yahuzha alladhina nuhilaha hatta yakuna in mata liwarathatihi fa hiya batil. Sayyidina Umar anan yake cewa, wato isnadin hadisin ganar Sayyidina Umar Allah ya kara masa yarda, yake cewa me yake damun mutane ne? Suna ba 'ya'yansu kyauta sai kuma su rike a hannunsu. Gashi sun ba yaron amma sai su rike a wajensu. Idan yaron ya rasu sai ce ai dama nasu ne, su basu bayar ba tunda ba a hauzi ba, dukiyansu ne yana wajensu. Ba za su ce ai shikenan dukiyan yaron bane a raba gado su ma su gado kamar yanda yaron shi ma zai zama magaji. Afwan, kamar yanda sauran magadan yaron za su yi gado shi ma baban ya zama magaji haka. Lam uti ahadan, dama ban ba kowa ba. Wa in mata huwa, idan shi ya rasu, tunda kaga shi ba zai ƙara amfana, watan sarkai ne kamar yadda ne bayani, tunda shi yana raye yana son ya amfana dukiya, amma in ya rasu to ɗansa, kada kowa ya amfana dukiyan sai ɗansa. Kila yana son ya haramtawa wasu magada ne, kila iyayensa ne, kila iyalinsa ne, matarsa ce, kila wani ne dai. Ko yana so akwai wasu magada, mai dukiyan ya rasu, to iyalinsa ta musulunta ne, saboda haka abin da ta sani a musulunci ba ya da faɗi sosai. Bayan rasuwan shi ba a raba gadonsa ba, shi wanda ya rasu ɗin mai dukiya. To bayan ya rasu kuma ‘yarsa da take aure a wani gida sai ta zo ta rasu. Saboda haka sai mijin ‘yar yana neman gadon matarsa. Sai mamar matar tana mamaki, wai yanzu a shari'ar musulunci yanzu sai wane wannan mutumin ya zo shi ma ya shiga cikin wannan gidan namu, me haɗa shi da gidanmu? Ya shiga cikin gidanmu ya ce yana da rabo a bashi wani abu a wannan gidan namu? Abin ya yi mata girma da yawa. To amma shari'an Allah ne subhanahu wataala. Da an raba gadonsa tun farko, kowa ya ɗauki nasa, da kila wannan ishkal ɗin da ta samu da wannan ruɗanin da bai faru daga baya a cikin rayuwanta ba. To wannan shine abin da da yawa suke yi. Idan suna raye suna son su ci gaba da amfana da dukiya, amma in sun rasu to ba wanda suke so ya amfana da shi sai ɗan da suka haifa. Saboda sai su ce to sun ba ɗan amma yana hannunsu. Idan ɗan ya rasu zai ci to ai dama dukiyanmu ne, mu ba wanda muka ba. Amma idan su ne suka rasu to sai su yi wasiya, wata lokacin za su rasu, dama fa dukiya kaza na riga na ba ɗana wani. Saboda baya son wannan abin ya shiga gado ko ya je wajen matarsa, kada matan ta auro wani ta sa a cikin gidan, sai ce gidan nan da muke ciki fa na riga na ba ɗana wani. Saboda kada ya rasu matan ta kawar ta matsa da kayansa ta auro wani.
Ta sa a ɗakinsa. To kuma shari'a ne, haka Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta, haƙƙinta ne, kayanta ne, in ya faɗo a gadanta. Haka Allah yake juya wato abubuwa tsakanin bayi, kuma Allah shine mafi hikima. Kuma wato da yawa daga mutane su suna fara lissafi daga kansu ne. Ban san ko an fahimta ba. Sai su ga cewa su abin da suka wahala suka tara, don me wani zai amfana da shi? Suna manta su ma abin da wani ya wahala ya tara, su ko iyayensu suka amfana da shi. Ban san ko an fahimce ni ba. Su ma wani ne kila wanda ba su da alaka da shi, shi ma ya wahala, sai iyayensu ko kakanninsu ko su kansu suka amfana da wannan. Saboda ba abin da zai hana Allah subhanahu wataala ya sa wani shi ma ya amfana da su ma abin da suka wahala. Haka sunnan Allah take a cikin halitta. To Sayyidina Umar ya ce, man nahala nihlatan, duk wanda ya bada wata kyauta, falam yahuzha alladhi nuhilaha, wanda aka baiwa bai hauzi ba, bai karba ya rike ya mallaka ba. Ka san dai hauzi yana da ma'ana, idan abin da ake iya rikewa ne kaman gold ko kuɗi ko kaza, shine a karba a rike. Amma kaman fili da sauransu, kaga abin da ake bukata shine ya tabbatar ya bashi, kila a sami shaida ko shaidu ko makamantan wannan, tunda ba abu ne da za a iya ɗauka a rike ko a tafi da shi ba. Ba wai dole sai ya gina ba, yana nan floti ba a yi komai da ciki ba, amma dai ya karɓa, kowa ya san nashi ne, kila ya ma ɗan daddasa itatuwa ko makamantan wannan. Hatta ya kuna in mata liwarathatihi, har sai in ya zo rasuwa sai ya ce ai na wane ne daga cikin iyali na, misali na riga na bashi. Ya ce fahiya batilun, ya ce wannan batil ne, ba za a yi aiki da shi ba. Babu ma la yajuzu min al-atiyya, babin abin da bai halatta daga cikin kyauta. قال يحيى: سمعت مالكا يقول: الأمر عندنا في من أعطى أحدا عطية لا يريد ثوابها فأشهد عليها فإنها ثابتة للذي أعطيها إلا أن يموت المعطي قبل أن يقبضها الذي أعطيها. قال: وإن أراد المعطي إمساكها بعد أن أشهد عليها فليس ذلك له، إذا قام عليه بها صاحبها أخذها. Wato Imam Malik ya ce lamari a wajenmu shine mutumin da ya ba da kyauta la yuridu thawabaha. Ka san akwai abin da ake ce ma hibatu thawabi. Hibatu thawabi al-Imam Malik ya tabbatar da ita, sauran malamai duk basu yarda da ita, musamman al-Imam Shafi'i. Musamman al-Imam Shafi'i, saboda asalin su na mura'atul qusud fil uqud din, duk da wannan ba aqd bane, za a kira shi aqd ne, amma aqdul hibati ba aqdul mukayasa ba. A wajen Imam Malik za ka iya bada abu da niyan kai ma wanda ka ba shi ma ya baka, in dalilin shi ma bayarwa ya tashi. Idan ka ga bai da niyan baka, kamar dai biki na mata ko, idan ka bai da niyan baka, ce dawo maka da abin da ka bashi kai ma. Amma dai a imma gaba ɗaya ba su yarda da wannan ba, ko da yake akwai ƙauli a mazhaban Hanafiya wanda suka tafi zuwa ga irin wannan fatawan ko irin wannan ƙaulin na malaman Maliki, ana kiran shi dai hibatu thawab, wanda yake kaga ba irin sadaka bane, ba irin hadiyya bane. Ita sadaka ana yin ta dan Allah ne kadai, shi yasa ma Allah ya haddade maka waɗanda zaka ba. A haka hadiyya ana yin ta dan Allah kuma dan neman soyayya da ƙauna, tahadu tahabbu ko kana yi dan Allah ne ba kuma. Amma bambancin hadiyya da sadaka, sadaka ga mabukaci ake, hadiya kuma za a iya ba mai arziki. Ko da yake ko sadaka din ma mabukaci ba ana nufin matalauci ba, domin malamai suka ce a cikin al'asnafu thamaniya da ayan Tauba ta ambata wanda ake ba sadaka, biyu ne kadai talakawa, biyu ne kadai dole su zama talakawa. Sauran za su iya zama talakawa, za su zama ba talakawa ba, alfukara wal masakin din. Amma sauran duka ba sharaɗi ne sai sun zama talakawa ba. To amma dai a ka'ida sadaka ana baiwa mabukaci ne, mabukaci ne zaka baiwa sadaka, kuma shi yasa ba zaka ba ɗanka sadaka ba da sauransu. Shi kuma hadiyya irin niyan sadaka ne, amma bambancin su ba sai mabukaci ake ba, kuma ana yi ne domin a sami ƙara danƙon zumunci.
Domin soyayya da zumunci ya ƙara ƙarfafa. To shi kuma hibatu thawabi ba dan neman lada ake yin shi. Thawab ɗin da ka ji karka ɗauka ladan lahira ake nufi, ladan duniya ake nufi. Ka bayar ne dan kai ma in dalili ya tashi ya baka. Ina fatan mun fahimta. To kamar yadda muka ce dai, malamai da yawa sun tafi akan rashin halaccin shi, a saɓanin al'imamu Malik, Allah ya ƙara masa yarda. To mutumin da ya bada wannan kyautan baya neman thawab ɗin kyautan, ba yana neman shi ma in dalili ya tashi a biya shi bane. Fa ashhada alaiha, kuma ya sanya shaida akan wannan kyautan da ya bayar. To fa innaha thabitatu lilladhi u'tiyaha illa an yamuta al-mu'ti qabla an yaqbidaha alladhi u'tiyaha. To ta tabbata, kyauta ta tabbata ga wanda aka ba, sai dai idan wanda ya bayar zai rasu kafin a yi hauzi, kamar yadda muka faɗi a baya. Idan wanda ya bayar ya rasu kafin wanda aka ba ya zama ya yi ƙabdi, ya yi hauzi, to a ƙala Imam Malik ya ce wa in arada al-mu'ti imsakaha ba'da an ashhada alaiha falaysa dhalika lahu. Amma idan wanda ya bayar bayan ya riga ya sa shaida cewa na ba da wannan gawa ne, ko na bayar dan Allah, ko na bayar kaza, ya riga ya tabbatar da bayarwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al'aidu fi sadaqati kal a'idi fi qai'ihi, ko a wani riwayan ma al'aidu fi hibatihi. Saboda haka ba wai sai sadaka ba, har hiba ma, har hadiya, har kyauta ma, ka bayar ka dawo, ko da ko dawowan da saye ne, ko da dawowan da saya ne. Wani ya taɓa min tambaya, yana da irin shanun nan na masu nono na musamman, yana da su da yawa ne ƙwarai, sun kai zakka. To kuma Allah ya sa soyayya tsakanin shi da shanun nasa. To lokacin zakka yi sai yake tambaya, to shin zai iya ya bayar da shanun sai kuma daga baya ya saya, tunda ya san wanda ya ba su ba sanin darajar shi suka yi ba, yankawa za su yi su ci nama kawai, ba sanin darajar wannan shanun na musamman da ake kawo su domin nonon su suna samar da nono mai yawa, ba sanin daraja. Saboda haka zai iya bayar da zakkan sai kuma ya saya wajen wanda ya ba. To kaga wannan shine al'aidu fi sadaqati. Ba a san in ka riga ka bayar ka waiwaye abin da ka bada, tunda dan Allah ka bayar, to ka ɗauka na wajen Allah ya fi. Kar ka waiwayi wannan abin, ko da ta yaya zai dawo maka, kar ka koma zuwa gare shi. To kaga sabanin hibatu thawabi, shi yasa yace la yuridu thawabaha, domin idan hibatu thawabi ne in ka bayar zaka iya dawowa ka waiwayi kayanka. Ko wani malamin mu, Allah ya ji kansu da rahma, ya ce irin masu gayyatar maulidi ɗin nan 'yan ƙauyuka da sauransu, wata rana wasu sun zo sun gayyace shi maulidi, sai suka zo mashi da mai lita 4 a jarka, ya sa a mota in zai zo ba. Bayan lokaci, Sheikh Lawal Kaura Zaria, bayan lokaci sai bai sami zuwa ba. Bayan kwana ɗaya biyu ya ba ya kai ba su haƙuri cewa wallahi wani uzuri ya taso ya sa bai sami zuwa ba. Bayan kwana biyu uku haka sai suka zo gaishe shi, aka rama kalla, aka gama gaisuwa, sai su tafi suka ce aka rama kalla sai man nan kuma da muka kawo ɗan fetur ɗin da muka kawo a sa a mai sai a fito mana da shi. A ba su abinsu, tunda dai ba a samu an sa mai an zo ba, to a ba su kayansu. Allah mun gode. To haka. Qala in arada al-mu'ti imsakaha ba'da an ashhada alaiha falaysa dhalika lahu. Idan wanda ya bayar ya so kuma ya doye ya riƙe wannan abin bayan ya riga ya sa shaida. Wato anan kage hiyaza ake magana a can. Anan kuma ana maganan shaida ne. Ya ba da shaida, misali gida ne, kaga gida hiyazan shi ba dole sai an shiga ba. Ko fili ne, ko makamancin wannan, wani abu ne wanda da kila hauzin shi, ko kamar irin wancan dabinon ne na Sayyidina Abubakar. To sai ya sa shaida, na sa ka shaida na ba wa na kaza. Saboda haka wannan shaidawan yana matsayin hauzi ne shi ma. Ba za ka iya dawowa a kai bayan ka riga ka sa shaida ka bashi ba. Ina fatan mun fahimta. Ila qama alaihi sahibuha akhadha, matukan shi wanda aka ba ya zo da hujjan da yake nuna cewa yana da shaida cewa wannan abin an bashi, to zai ɗauki abinsa. Wanda ya bayar bayan da zai ce a'a naƙi, ba za a ɗauka ba.
Qala Malik: ومن أعطى عطية ثم نكل الذي أعطاها، فجاء الذي أعطيها بشاهد يشهد له أنه أعطاه ذلك عرضا كان أو ذهبا أو ورقا أو حيوانا، أحلف الذي أعطي مع شهادة شاهده، فإن أبى الذي أعطي أن يحلف حلف المعطي، وإن أبى أن يحلف أيضا أدى إلى المعطى ما ادعى عليه إذا كان له شاهد واحد، فإن لم يكن له شاهد فلا شيء له. Ka san ka'idan shaida, mutane da yawa sun tafi akan shaida shaidu biyu ne a cikin mu'amala, kamar yadda shaidu huɗu ne a cikin zina, ko? To amma in ka lura da kyau, shaidu biyu a cikin mu'amalan nan ba shari'a ce ta ce dole mu'amala sai da shaidu biyu ba. Shari'a kawai ta faɗa a cikin babin bashi ne cewa don ka tabbatar da bashin ka, ka nemi shaidu biyu su tsaya maka. In ba shaidu biyu, ya ayyuhal ladina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuhu wal yaktub bainakum katibun bil adli wa la ya'ba katibun an yaktuba kama allamahu Allah falyaktub wal yumlil alladhi alayhi al haqq wal yattaqillaha rabbahu wa la yabkhas minhu shay'a, ko fa in kana alladhi alayhi al haqqu safihan aw da'ifan aw la yastati'u an yumilla huwa falyumlil waliyuhu bil adli wastashhidu shahidaini min rijalikum fa in lam yakuna rajulani farajulun wa imra'atani mimman tardawna min ash-shuhada. Kaga a nan wastashhidu shahidaini don tabbatar da shi mai ba da bashi ya tabbatar da bashinsa, amma ba yana nufin sharaɗi ne na duk mu'amala sai an sami shaida biyu ba. Shi yasa Sayyidina Abdullahi ibn Abbas, Abu Huraira, Jabir ibn Abdullahi da yawa sun ruwaita hadisi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam qada bi shahidin wa yamin, ko a yayi qada'i, mutum ya zo da shaida ɗaya da rantsuwansa a bashi abinsa a cikin uqud. Daɗin daɗawa fil amwal, ba fil abda ba. Shi a cikin abda misali, kaga wannan sharaɗi ne dole shahidain ko la nikaha illa bi waliyin wa sadaqin wa shahidai adlin, ba dole ne wannan shaida biyu a alal aqal. To a malamai suka ce to ai ba ma sai shaida biyu ba, ba ma sai shaida da yamin ba, shaida ɗaya ma idan alƙali ya yadda, in dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ɗauki maganan wancan bamudlijan misali, kuma malamai za su ce sun yadda a ɗauki a karɓi shaida, a ɗauki aiki da maganan qayyaf idan zuciyan alƙali ya natsu da abin da ya faɗa, ko khabir. Yanzu misali ana son wani abu da ake so a gane, kamar misali a masu gwada jini idan za a yi aure, shikenan sai aka je wajen likita amintacce guda ɗaya, sai ya bada report, sai a ce kuma a sai an ƙara komawa wajen wani likita. Ai kaga alkali zai yi aiki da wannan kawai report ɗin na likita ɗaya ya zartar da hukunci akai idan abin ya kai zuwa ga kisan ko wani abu. To dan haka ba sharaɗi ne sai shaida biyu ba. To wannan karatun ne a nan wajen Imam Malik yake nuna mana, wato ba dole sai shaida biyu ba, ba kuma dole sai yaminun wa shahidun ba. Zai yuyu a aiki ba yamin a halin nukuli. Idan wanda aka mayarwa shaidan rantsuwan ya ƙi rantsuwa, shi ma mai shaidan ya ƙi rantsuwa, to kaga anan wanda ya fi hujja shine a mai shaida ɗaya. Ina fatan mun fahimta. Wanda ya fi hujja shine mai shaida ɗaya. Saboda haka tunda shi har yana da shaida ɗaya ma, tunda duk biyu sun ƙi rantsuwa, to alƙali zai iya ya mayar masa, koko haƙƙinsa ne a mayar masa da abin. To abin da ake koya mana kenan. Ya ce man a'ta atiyatan, wanda ya bada kyauta, summa nakala alladhi a'taha, sai kuma ya ji baya son bada kyautan, ya fasa bayan ya riga ya bayar. Faja allazi utiyaha bi shahidin yashhadu lahu, wato ai baya son ya bayar, ce bai bayar ba, kamar ya karyata kenan, shine nukuli anan ake nufi. Sai wanda aka ba ya zo da shaida cewa lallai an bashi, sawa'un abin arad ne, wato arad kamar wannan abin, duk wani abu wanda ake yake wani abu kaya wanda yake bijirama wani waje, au zahaban au wariqan, ko a kaya ne kamar tufafi da sauransu, uruba da ake cewa, ko zahab ne ko azurfa ne, warik, au hayawan, ko dabba ne, ko watan ko menene ne da ake bayarwa. Uhlifa alladhi u'tiya ma'a shahadati shahidihi, sai wanda aka ba din Saboda dama shi kullum rantsuwa wanda yake yin shi shine man tukhalifuhu qara'inul ahwal. Qara'inul ahwal kuma anan kayan na wane ne shine asali. Wanda ya ce an bashi to shine zai zo da bayyana, afwan ba rantsuwa ba, bayyana nake so in ce. To shahid ɗinsa kenan, bayyinansa kenan ko, sai ya haɗa kuma da rantsuwansa. Fa in aba uhlifa allazi utiya ma shahid shahidi, fa in aba allazi utiya an yahlifa hulifa almu'ti. Idan shi wanda aka ba ya ƙi rantsuwan, ya ce shi ba zai rantsuwa ba saboda dai kowane dalili na shi, shi dai ga shi da cewa an bashi. To shi wanda ya bayar din aka ce ya bayar sai shi ya rantsuwa. Idan wanda ya ce ya bayar ya rantsuwan bai bayar ba, to shi kenan zai riƙe kayansa. Wancan shaidan ba zai ma wancan amfani ba. Wa in aba an ya halifa aidan, idan shi ma ya nukuli ya ƙi rantsuwan, shi ma wanda ya bayar ɗin, adda ilal mu'ta madda'a alaihi, to dole ya baiwa wanda yake zo da shaida abin da ya da'awan an bashi. Dole shi wannan wanda ya ƙi rantsuwan, wato wanda ya bayar ɗin, ya bayar. Idza kana lahu shahidun wahidun, in yana da shaida guda ɗaya. Fa in lam yakul lahu shahidun, amma in bai da shaida, kawai wane ya bani, ya zama da'awa. Fa da'awi ko da'awa ma lam tuqimu alaiha bayyinatin abna'uha adiya. Saboda haka in ya zo ya ce kawai wane ya bani, aka ce ka zo da shaida, ba shaida, shi kuma aka ce rantsuwa bai rantsuwa ba, to anan kaga kawai da'awa ne wannan. A falashe alahu, bai da komai. Qala malikun man a'ta atiyatan la yuridu thawabaha thumma mata al-mu'ta فورثته بمنزلته، وإن مات المعطي قبل أن يقبض المعطى عطيته فلا شيء له، وذلك أنه أعطي عطاء لم يقبضه، فإن أراد المعطي أن يمسكها وقد أشهد عليها حين أعطاها فليس ذلك له، إذا قام صاحبها أخذها. To, wannan dai mun yi bayanin shi. Wato Imam Malik ya ce man a'ta atiyatan la yuridu thawabaha, wanda ya bada kyauta ba irin wancan kyautan na wala tamnun tastakthir ba, ba irin wancan kyautan na shine hibatu thawabi, ba kyauta ne ya bayar akan yana son shi ma wani lokaci in ta kewayo shi ma a bashi ba. Thumma matal mu'ta, sai wanda aka baiwa din ya rasu, fa warasatuhu bi manzilatihi, magadansa za su tsaya a matsayin shi wajen hauzi, za su da'awan wannan abin da aka ba abin gadon su, su za su tsaya matsayinsa su karɓi wannan abin. Wa in mata al-mu'ti, amma idan shi wanda ya bayar ne ya rasu, qabla an yaqbida al-mu'ta atiyatahu, kafin wanda aka baiwa ya karɓi abin da aka bashi, fala shay alahu, to shikenan wanda aka ba bai da komai. Mun dai karanta wannan duka a baya. Wa dhalika annahu utiya ata'an lam yaqbidu, saboda an bashi kyautan da bai yi hauzi ba. Fa in arada al-mu'ti an yumsikaha wa qad ashhada alaiha hina ataha falaysa dhalika lahu. Idan shi wanda ya bayar shi ma ya so ya ce zai riƙe kyautan, alhali ya riga ya sa shaidu lokacin da ya bayar, ko ya sa shaida lokacin da ya bayar, kuma shaida ya tabbatar ya bayar, to shi ma baya da haƙƙin komawa a kai. Idan qama sahibuha akhadha, idan wanda aka ba ya zo da shaida ya tabbatar da cewa an bashi, to zai karɓi wannan kayan la mahala. Wallahu alam. Za mu haƙura haka nan insha Allah, sai mu tashi alqada'u fil hiba idan mun dawo bayan sallah kenan. Allah ya taimake mu. Za mu bar ɗan abin da ya rage na lokaci don tambayoyi idan akwai. Amin ya rabbi. Na'am. Amin. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ya Maulana, ina ɗan tambaya akan alal misali mutum ne ya fara rashin lafiya, ake tunanin rashin lafiyar nashi kamar ta rasuwa ne, kuma yana da alal misali ‘ya'ya guda uku, zai iya kamar yana da gidaje guda uku ya ɗauka, ko da ma gidajen ba value ɗinsu ba ɗaya bane ba, ya bawa kafin ya ce na bawa wani gida kaza, na bawa wani gida kaza, na bawa wani gida kaza.
Ba zai haka ba. Ai dai lokacin rashin lafiya ya yi shikenan, kuma maganan duka wannan ya tashi. Inda a cikin rayuwarsa kamar da muka ce yana da lafiya ba wani zaton mutuwa, in ya raba wa 'ya'yansa, in duka gidajen ma ya ɗauka ya ba ɗaya, kawai dai sai da ce ya aikata makruhi.
Ko? Sai dai a ce ya aikata makruhi, amma wajen malamai da yawa, jamhurin malamai, wannan kyautan ta yi. Illa dai makruhi ne shi sau shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam makaranta a baya ce ashid alaihi gairi. Ko? A duk da wasu sun tafi akan cewa bai yi ba, amma dai ba wani illa in dai kyauta yana cikin lafiyansa, amma yana cikin halin rashin lafiya, to sai ya bar shari'a ta baiwa magada gadon su gwargwadon abin da ta yanke wa kowa. Abu ne da Allah ya fardanta, alƙali ma ba ya da haƙƙin cewa ya zaɓa. In ba haka ba sai ya zama ya sa san rai ai, kamar yadda kai ma kanka ka faɗa ka ce gidajen value ɗinsu ba ɗaya ba, kaga san rai zai shiga kenan. Na'am. Masha Allah, yau ba tambayoyi kenan. Wa alaikum salam.
Maulana, akwai wani tambaya da aka yi, wani ɗalibi ne na makarantar nan amma online student.
Na'am.
Yake tambayan cewa da Allah a tambaya cewa wani ne ya aure, to da ya auren sai bayan ta shigo gidan sun zauna kamar na wata ɗaya haka, sai aka yi realizing cewa tana da ciki. To sai iyaye sai suka raba auren, da ta fita sai ta aihu.
Bayan wata nawa?
Bayan, to ba bai faɗi watannin ba, ya ce
Haihuwan abin da zai hukuncin wannan matsalan sai an san a bayan wata nawa ta haihu.
To shi tambayansa ma bai ma duba, bai ma biyo shi da shi ta nan ba. Tambayansa shine bayan sun rabu kusan shekara 20 haka, ta yi aure a wani waje, sai mai gidanta da ta aura ya rasu, sai ya dawo zo shiga cikin manema. To tambayansa shine zai iya aurenta dan wani ya ce masa wani
Zai iya aurenta saboda ba da li'ani aka raba su ba. Inda da li'ani aka raba su, misali tana da ciki, cikin shege ne, ba nawa bane, wallahi ba nawa bane, naka ne, sai aka yi li'ani akan ka'idojin li'ani da ka sani, to sai suka rabu, to shine ba zai koma ba. Amma na ai kawai raba aure ne, sakin ta yayi. Saboda haka tunda sakin ta yayi, a misali zai ma iya mayar da ita ko bata auri kowa ba. Ka fahimce ni? Zai iya mayar da ita ko bata auri kowa ba, sai dai idan wato kuma sannan abin da nake so ka gane, idan da za ta haihu bayan wata 6, ya tabbata ya zo mata bayan yin auren, sai ya gane tana da ciki, kina da ciki, a ni ba wani cikin da nake da shi kaza ko makamantan wannan, ya sake ta, sai ta haihu bayan wata 6, ɗansa ne. Ina fatan mun fahimta. Kai ko da cikin ma ya je ya san tana da cikin ya aure ta, sai ta haihu bayan wata 6, ɗansa ne. Ina fatan ka gane, ɗansa ne. Shi Ibnu Taymiyya ma abin da ya ce in ma misali a kai ba zan yi wannan fatawan ba. Ɗansa ne kawai a taƙaice. Alwaladu lil firash lil ahir al hajj.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
To sai aka yi gwaji, sai aka sami mene? Oh, wai a je a gwaji, ai ɗa baya tabbata da gwaji. Ita shari'a rufe asiri ta yi cikin jingina ɗa, ba wai tana so ba a so a yawaita shegu ne. So ta rufa ma matan asiri ne da ɗan da za a haifa. So ba wai tana son wai haƙƙaƙa lallai lallai ɗan wane ne ba. Ba manufan shari'a da wannan hukuncin ba kenan. Manufan shari'a ɗan ya sami mai kula da shi, tunda ba laifinsa ba ne. Ba laifinsa ba ne. Ya sami mai kula da shi. Ita ma matan a rufa mata asiri. Ba ga yadda aka yi shaidan zina ba, ai gaba ɗaya ya gina akan rufa asiri ne. Sai mutum huɗu sun gani kaza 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 kaza, kaga ai duka dai magana ce ta rufa asiri kawai. So shari'a gaskiya abin da ya shafi al-ahwalul shakhsiyya irin waɗannan ta ginu akan maslaha fiye da wai keke da keke. An gane? Na'am.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Na'am, ranke dai.
Da aka saba in aka samu sanyi ko ruwa.
Na'am. Hadda sanyi ma?
To, haka yanzu kam a nan Abuja.
To, har sanyi ma kuna haɗa sallah. Yan bariki wallahi kuna son sauƙi.
To, kara kula sai wasu idan kamar aka ce limami ratibi aka yi jam'i, aka gama aka haɗa sallan, aka tafi, waɗansu suna iya shigowa su ma su yi nasu in ta kama, ko kuma a'a ba zai yiwu ba. Don na samu ana wannan jaye a wani masallaci, sai na fita ta bayan fage na tafi da yake bani da abun faɗa.
Ok, su ma su zo su haɗa sallan su kuma?
Wannan sun yi nasu sai suka tafi, wasu sai suka zo late, da suka ce ah to mu haɗa namu, suka yi magariba da isha'i ɗinsu.
Sai suka tada jayayya a wurin.
Ina ganin hanin kawai fa na karaha ne.
Na'am.
Hanin kama a mazhaban Malikiya, ba ma Malikiya kawai ba, da wasu mazahib din suna hana yin sallah, musamman Malikiya din dai, yin sallan jam'i bayan liman ratibi ya riga ya yi sallah a masallaci. A ƙara zuwa a tada wata jam'i a yi. Dalilin su yawanci tsoron fitina ne, yana cikin irin abubuwan saddu zari'a ɗin nan, saboda zai iya zama dalilin mutane ba su son wani limami, sun ga ya fara limanci sai su jinkirta alola, sai ya idar sai su zo su yi sallan, sai masallaci ya koma da liman biyu, liman na ratibi da liman na makararru. To yawanci dalili kenan. Saboda haka malaman Malikiya suka ce sai dai su fita waje, wajen masallaci, in ma suna son su hada sai su fita haraba ko wani waje sai su yi sallan su, amma ba cikin masallaci ba. In an riga an yi sallah jam'i ba za a ƙara yi ba.
Na'am.
So in ma ka ji ana hanawa, hanawa ne a babin karaha.
Mun gode.
Na. Kai za ka ja hankalin to.
Akan yanda
Na.
Ya Maulana, a game da wannan minimum wage nan da ake ta cece kuce a kai kwana biyu. Ana magana yanzu, ya Maulana, 60,000 za a ba wa ma'aikaci. Kuɗin da ko buhun shinkafa ba zai siya mai ba, ko full tank ba zai mai ba. So ma'aikata na ta kuka, ana shan wahala, kuma ana ta cece kuce, gwamnati ta ƙi ta yi wani abun da ya kamata a kai. So a mazauninka na
To, wato gaskiyan magana, ni ba masanin tattalin arziki ba ne, amma abin da na sani, shi figures ɗin nan da kake gani, a ce bari misali mu ce to a bada miliyan 1 misali, kar ka ɗauka miliyan 1n nan dole ya zama alkhairi ga talaka. Zai yi ya zama inflation zai haifar ƙazami, kuɗin ya lalace, ya rasa value, ya koma takarda, sai ya zama abin da naira 1 take maka yanzu sai naira 20 ko 30 za su dawo suna maka. Ni abin da na sani, abin da na faɗa, abin da na ga ƙasashe irin Najeriya suna yi, ba wai maganan ƙara albashi ne muhimmi ba, ba ko in ce ba shi ne mafi muhimmanci ba, samar da buƙatu na lalura na al'umma, subsidizing ɗinsu. Na baka 30,000 albashi, amma na baka public transport da za ka iya tasowa daga gidanka ka zo wajen aiki kyauta ko akan naira 50 misali. Na baka inda za ka iya zuwa ka sami abinci ka saya a subsidized kuɗi, abincin bukatanka na ranan, ba ce sai ka sai buhu 10 ko 20 ko 50 ba ka tara a gida. Na baka makaranta da za ka iya sa ɗanka ba sai ka biya ba. Na baka asibiti da in baka da lafiya za ka je ka sami duk abin da kake so. An fahimta? To waɗannan abubuwan in aka samar da su, su ne abin da talaka yake nema, fiye da a ce a bashi kuɗi da yawa kuma kaya su tashi tashin da kuɗin zai ƙara kuma zai da wani value. Ina fata an fahimta. Ba ina goyon bayan 30,000 ba ne, ina goyon bayan ƙarawa. Dama definitely za a ƙara, amma yanda muke tunanin ƙarin, wai za a iya ba mutum wani abu wanda zai ishe shi. Shi isan ba a barin ma kasuwa ta determining isa. Muna magana da wani minista na zamanin Buhari, ya faɗi wata magana mai kyau ƙwarai da gaske, amma shi dai yana yi ne a babin siyasa ina zato, amma dai magana ce mai kyau. Yana maganan bambancin gwamnatin su da wannan gwamnatin a ganinsa, amma ni ba na ce mu shiga wannan debate din ba ne. Ya ce ita gwamnati aikinta kare wa talaka haƙƙinsa, kare wa talaka mare shi kwata-kwata, ta nema masa yanda zai rayu. Shi kuma mai shi in ka bar shi yana da wayan, ya san yanda zai rayu. Shi mai shi duk yanda ka yi da shi ya san yanda zai yi rayu, amma mara shi kwata-kwata, to abin da ya kamata mu muke zato shine za a mai da hankali wajen samarwa marasu shi yanda za su rayu. Ina da ɗan kaɗan ɗin da aka ba su, na ba da misalai da yawa. Na ba da misali da Egypt. Ni dai har na zauna a Masar, na bar Masar, ana bani allowance 60 Egyptian pounds. Duk da ana bani abinci, ana bamu abinci da komai, 60 something, amma dai bai wuce dala 20 ba. Allowance ne kawai na ɗalibi. Amma za ka je ka yi subscribing na katin da za ka shiga kowace bus, kuma buses ɗin suna nan dubbai a gari, da dala 1 a wata. Ina fatan ka fahimce ni. So duk inda za ka akwai wannan. Asibiti za ka ɗan biya wani kuɗi kaɗan na health insurance, kaɗan ƙwarai.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
La ilaha illallah sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akwai sako da jiya Majalisar Musulunci Maɗaukakiya ta ƙasa, babbar majalisar musulunci na ƙasa, ta yi umarni da a sanar a khutba. Jiya sallan Juma'a ta yi umarni na sanar a khutban Juma'a cewa kira daga gare ta zuwa ga NLC da kuma gwamnati. Kira zuwa ga NLC kan su taimaka strike ɗin nan a wannan lokaci da ake fuskantar sallah da shagulgulan Idi, su yi haƙuri da tunanin strike a wannan yanayin, domin zai tasiri ga al'ummar musulmi a cikin ibadunsu na sallah da kuma ƙila ma kai koman mahajjata. Ita kuma gwamnati ta yi haƙuri ta gaggauta duba, ba ta yi haƙuri ba, tashi ta yi wajibinta, ta gaggauta duba yadda za ta kawo ƙarshen wannan matsala da talakan Najeriya yake ciki, ma'aikaci yake ciki. Kuma ba wai yau ne aka fara ba, abu ne mai tarihi, amma dai kullum shi wanda yake gwamnati shine wajibinsa ya iya ƙoƙarinsa ya tashi tsaye ya ga ya magance wannan matsalar. Ba wani abin labari ba ne cewa talakan Najeriya yana ciki, wato an ce talaka ana nufin ɗan ƙasa, har wanda ba talakan ba ma yana jin jiki. Ina yawan faɗin labarin wani attajiri da ya je sayayya ya ji price sun canza, ya ce to in har shi zai gane farashi ya canza, shi da zai iya ɗaukar miliyan 100 kaza ya bayar kyauta, to wai ya talaka ke ciki kenan yanzu a Najeriya? In har shi zai sayayya ya ji kaya sun yi tsada, to wani hali talaka yake ciki? Kamar wasa, shekara 10 a garin nan a Abuja, shekara 10 kacal, in kai sayayyan 50,000 a Sahad, so sai da trolley ɗaya ko biyu za ka tura. Yanzu insha Allah in baka yi hankali ba sai ka linka wannan kuɗin 10 kafin ka sami abin da za ka same shi da wancan kuɗin a wannan lokacin. Saboda haka wannan bayyanannen abu ne, amma dai halli dai mafi girma shine a gyara almarafiqul amma, abubuwan da aka san talakawa na buƙata. Ba babu ba ne. Za ka je asibiti ka ga asibitin akwai ta. To amma na shiga asibitin Malam Aminu Kano a Kano, asibitin Murtala, Murtala shi ne state government ko? Asibitin Murtala, na yi mamaki, ban san haka yake da girma ƙwarai da abubuwa. To amma hakika ita ce Kanawa, garin Kano na bukatan irin wannan asibitin guda biyar, ƙila ko 10, Don ya amsa bukatun al'umma. Ba wai babu facilities ɗin, sun yi kaɗan ƙwarai ne. Za ka zo ga an yi makaranta, sannan kuma da wata babbar matsala tamu ta communities. Wannan dama ce gare ni in faɗe ta, ƙila ɗan uwa ku gane wannan. Idan gwamnati ta zo ta maku makaranta a unguwa, ƙananan buƙatun makarantar nan, don Allah ku riƙa kulawa da shi. Na je wucewa wata makaranta a Zaria, sai na ga kwano yana ɗagawa. Wannan kwanon da yake ɗagawa, na tabbata za a magance wannan matsalar da ₦10,000 ko 20. A hau a ɗan bubbuga kusa ne kawai, kwanon nan ya koma. Ya hau yayi, amma sai ku bar shi kuna gani ai gwamnati ne, ba namu ba ne. Gwamna ɗansa ba zai zo wajen nan yi karatu ba, ɗan sanatan ku ba zai zo yi karatu ba, ɗan majalisan ku ba zai zo. Ku ne ƴaƴanku za su yi karatu a wajen. Maimakon ku mai da hankali ku tsaya ƙananan matsalolin nan, don Allah mu shiga hankalinmu. Ni ban san me yake damun talaka a Najeriya ba. Wai duk talaucin ne ya tsanani, ɗan adam baya reasoning da waɗannan abubuwan.
Ya saka da alheri.
Kana gani sai ka bar shi har ya lalace, kwanan ya tashi. Shikenan classes din su zama ba rufi, shikenan yara su koma karatu a ƙarshen itace, a ce gwamnati ba ta yi ba. Shi kuma gwamnati in ya zo zai yi, ƙara riba zai ci da kai. Ƙara riba zai ci da kai. Budget za a ƙara yi na kwangila, a fitar da kwangila, abin da ₦1,000 da kun kula da ya yi maku, a koma a yi shi da miliyan 10, kuma shi bai asara ba. Kai kai asara don ba a yi maka sauran ayyukan da ya kamata a yi maka da wannan kuɗin ba. Don Allah, don Allah al'umma. Da na ga wannan na damu ne, magana da wasu 'yan uwa cewa da Allah 'yan unguwan, da Allah har na ce ni zan ba a nemo ma'aikata, zan ba da kuɗi su hau su gyaggyara. Unfortunately, ya ce suka je suka zauna, sai aka koma firan wasu abubuwa daban, an ƙi dai a gyara.
Inna lillahi.
Da na fara dubawa sai na ga duk makarantar da na gani a unguwannin namu suna da makamancin wannan matsalan. Daga wanda za a ga matsalan har ya compounding, kwanan ya ɗaga gaba ɗaya, sabon block ne shekara 2 3 da yin shi, amma kwanan ya yayi, sai a ce ai dama an sa mara kyau. Ku lallaba, don ku aka yi shi, ku ɗan kula da ɗan ƙaramin abin da aka yi muku nan. To muna da wannan raunin mu ma, muna ganin kaman kayan gwamnati kawai kayan banza ne. Ba mu da culture ɗin mu tsaya mu kula mu ga ko a yi titi yau a unguwa, ka ga washe gari mutane sun zo suna fasawa, za su fitar da hanyar famfo.
Wallahi.
Su ratsa titi, kuma duk 'yan unguwa na kallon su, ba wanda zai ce a'a. Ko mutum ya ɗibi rabin hanyar yana kwaɓa siminti yana gini, bayan ya gama titin ya lalace, ba wanda zai ce a'a, wai kayan gwamnati ne. To gaskiya unguwanni ya kamata matasa, idan dattijai sun gaji, to matasa su riƙa yin ƙungiyoyi na kula da almarafiqul amma. Menene almarafiqul amma? Kayan kowa da kowa, kayan al'umma na gwamnati, na al'umma kenan ko, da suke unguwanninsu, sawa'un drainage ne, sawa'un titi ne, sawa'un makaranta ne, a'a wajen shan magani ne, ko menene, ku tabbatar bai lalace ba abin da za ku iya yi. Wannan ba ƙaramin abu ba ne. Idan ba mu ɗan kula da waɗannan ƙananan ba, haka za a yi ta ƙara kashe kuɗi ana cewa ana gyara waɗannan, ba a samu an mana abin da ɗan wanda muke da shi bai isa ba. Kowa ya sani makarantun nan muna buƙatar linkin su sau 5 ko 10. An je ana ta wasa, an ƙi yin abin da ya wajaba, har mun zama abin da muke da shi muna buƙatan a ƙara yin irin shi 5 ko 10, kuma ba kuɗin yin. Da kuma mun ƙi tsayawa mu kula da ɗan wanda aka yi mana. Wasu irin al'umma ce mu? Wace irin al'umma ce? Don Allah a unguwanninku, don Allah wanda suke da alaƙa da mutanensu a garuruwansu, mu yi ƙoƙari a unguwanninmu mu samar da irin waɗannan kwamitocin na gyara kayayyakin da gwamnati ta yi. Mu tsaya, ba wai abu ne zaka je tunda ba naka ba ne, amma tare da haɗin kan shugabannin hukumomin a tsaya a ga an gyara. Allah Ubangiji ya iya mana, Allah ya ƙara taimako. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.